من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baka ‘yan uwa ne mana gaisuwar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa da ku a yau ranar Lahadi, wanda ya dace da 5 ga watan Zulƙada, wata ta 11 kenan, daren Litinin 6 ga watan Zulƙada ɗin, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama daga Makka zuwa Madina na 1443, 5 ga 6 shekara 2022 daidai. Wannan shine darasinmu na huɗu a wannan sura, Suratul A'ama, a wannan majalisi namu mai albarka. Jazakumullahu khairan. Masjidu Abi Ubaida radiyallahu anhu da ke nan anguwan Rilwanu Quarters da ke nan cikin garin Bauchi. A darasinmu na wancan satin, idan ba a mantar da ni ba, mun tattauna akan aya ta 3 da aya ta 4. Yau kenan za mu ɗauki aya ta 5 da ta 6 insha Allahul Karim. Ba maki ma mai ɗauraya da ta 7 bi iznillahi ta'ala. Allah ya taimake mu. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya mana jagaba wajen faɗin daidai da fahimtansa da kuma sanya shi a cikin aiki. Allah ya mana albarka, ya wa ƙasar mu dukiyoyin mu albarka, Allah ya wa zuriyoyin mu albarka, Allah ya sa mu yi ƙarshe mai kyau. Malam zai karanta mana daga farkon surar insha Allahul Karim. Bismillah malam.
بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى.
Na'am.
أما من استغنى فأنت له تصدى.
Wa ma alayka.
وما عليك ألا يزكى.
Jazakumullahu khairan. Har yanzu Allah Tabaraka wa ta'ala na magana da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama saboda wannan abin da ya faru tsakanin shi Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama da kuma shi Abdullahi ibn Umm Maktum radiyallahu anhu da kuma wa'ancan mutane, shugaban ɗaya daga cikin shugabannin Qurayshawa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, wa ma yudrika la'allahu yazzakka. Me ya sanar da kai ba mamaki shi Abdullahi bin Ummi Maktum shine mai tsarkaka, shi zai samu wankuwa daga zunubansa, aw yadhakkaru, kuma ya wa'azantu, fatan fa'ahu dhikra, wa'azin ya masa amfani. Abinda muka tsaya a wancan sati kenan. Allah ta'ala ya ce, amma man istaghna, amma mutumin da yake jin shi ya wadatu, yana ganin cewa ko da wa'azinka ko ba wa'azinka babu ruwansa, yana jin shi ya wadatu ma daga jin wa'azi, ya fi ƙarfin zama gaban ƙur'ani ya saurara. Sai kuma ya zama kai a matsayinka na ustazu ka fi ka damu da shi sama da wanda ya damu da wa'azin, saboda wancan ɗin bai da kowa a ƙasansa, wannan kuma na da mutane a ƙasansa. Ka fi damuwa da wancan sosai. Amma man istagna, amma wanda ya wadatu, yana jin ko da bai zo gurinka babu komai, fa anta lahu tasadda, sai ka wayi gari kana ainihin toshe wani saboda wancan ɗin. Ga wani ya zo yana gaggawa, yana so ya karɓi kalma, yana son ya wa'azantu, yana so ya wanke zuciyarsa, yana son neman aljanna. Saboda wancan bai karɓa ba, sai kuma wannan ɗin ka juya masa baya.
Wa ma alayka alla yazakka, babu wani abin da ke kanka idan wancan ɗin da ya juya baya ya tafi abinsa, ya tashi ya yi zuciya, in bai wa'azantu ba, in bai tsarkaka ba, babu komai a kanka. Ai ka yi wa'azi, ai ka isar da saƙo. Saboda haka dan shi bai karɓa ba, wannan ba komai a kanka ya manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Amma wanda ya zo ya ce yana so, to wannan shine abin a saurara masa. Ya wadatu saboda wasu abubuwa da yake ganin ya samu a rayuwa, irin yadda Allah ta'ala ce kalla innal insana la yatgha.
كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى.
Allah ya ce kalla, bar wannan maganar, innal insana la yatgha. Dan adam wallahi yana yin dagawa, yana girman kai, yana jiji da kai, yana faɗin rai, inji Allah, kamar yadda shi wancan ɗin yayi faɗin rai, wai saboda ya ga talaka ne a zaune, shi ba zai iya zama jikin talakawa ba. An ra'ahu stagna, dan ya ga ya wadatu, inji Allah, irin yadda Allah ce amma man stagna din, dan ya ga shi ya wadatu, dan ya ga yana da wani abu a hannunsa, wannan ya sanya yake ganin ba zai iya zuwa ya zauna ya saurari Qur'ani ba, ga shiga talakawa, ba zai iya wannan ba. Dan mutumin da yake jin matsayin da ya samu a rayuwa, ko dukiyar da ya samu a rayuwa, ko kuma ɗaukakar da ya samu a rayuwa, tana da ƙarfin da za ta iya ajiye shi, tana da ƙarfin da za ta iya ɗaga shi, tana da ƙarfin da za ta iya shan gabansa daga zama gaban Alƙur'ani mai girma. Na rantse maka da Allah, wannan mutumin in ya koma wa Allah a haka, in ka ga bai je wuta ba, to ka tsaya ka sa ido ka gani. Allah. Dan dukkan waɗanda suka yi wa Allah wannan ɗabi'ar, ƙarshe Allah ya aje su a wuta. Sun fi ƙarfin Ƙur'ani, sun fi ƙarfin zama gaban Ƙur'ani, sun fi ƙarfin mu'amala da Ƙur'ani, sun fi ƙarfin mu'amala da talakawa. Ƙarshe Allah ajiye su ke a wuta an tashin alkiyama. Kar ka yadda ka zama ɗabi'arka wai baka da lokacin sauraron talakawa, kai kana ganin talakawa abin kyama ne, kamar yadda shi wannan ɗin yayi daga zuwan Abdullahi ibn Umm Maktum, wai saboda bakawo ne kuma talaka ne, ya tashi ya bar gurin. Allah ce rabu da shi, ya fi ruwa gudu, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, ya fi ruwa gudu. An ra'ahu stagna, wai dan ya ga yana da wadata, dan ya ga yana da kuɗi. Akwai wayanda kana samu in farko farkon darasi da farko farkon wa'azi, za a gansu a gurin faɗakarwa, za a gansu a gurin wa'azi, za a gansu a gurin karatu. Amma da sun fara samun canji a hannunsu, to yanzu lokacin kuma suna ganin sun wuce zama a gurin karatu. Ko da za ka saurara a kaset, ko za ka saurara a memory, ko za ka saurara a rediyo, albarkan da za a samu bai kai na zama a gurin karatun ba. Dan a wannan sauraron da za ka yi duk a memory ɗin nan baki ɗaya, babu tabbacin mala'ika na gurin. Amma a gurin karatun da aka zauna, akwai wasu abubuwa guda huɗu da manzon Allah ya ba da bayani sallallahu ta'ala ba, insha Allah kan za a same su a wannan gurin. Illa nazalat alaihimus sakina wa ghashiyatuhumur rahma wa haffatuhumul malaika wa zakarahumullahu fi man indahu. Face sai rahama ta sauka daga Allah a gurin, sai natsuwa ta sauka daga Allah a gurin, sai mala'ikun rahama sun yi wa gurin ƙawanya, sai kuma list ɗin waɗanda suke gurin an kai su zuwa ga fadan Allah, fadansa ta mala'iku, sai Allah ya ambace su a gurin. Sannan kuma sai Allah ta'ala ya gaya wa mala'iku cewa ina shaida muku na gafarta musu. Wanda wannan a sauraron memory kaɗai baka samun waɗannan matsayi guda biyar ɗin, baka samun wannan. Ɗabi'ar ɗan adam ne wani lokaci in yi arziki sai ya zama cikin amma manistagna, wanda ya wadatu yana ganin ya fi ƙarfin zama gurin wa'azi, ya fi ƙarfin zama gurin faɗakarwa. A wani gu Allah ce wa idza an'amna 'alal insani a'rada.
وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا. قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا.
Allah ce wa idza an'amna 'alal insani, idan muka yi wa ɗan adam ni'ima, aka buɗa masa, Abubuwa suka riƙa shigowa wayan da yake so, to a arada, a lokacin sai ya juya wa Allah baya, sai ya kauda kai daga gurin wa'azi, ya kauda kai daga gurin tafsirin Qur'ani. Shi yanzu bai da time na zama gurin tafsirin Qur'ani. A bar talakawa su je su zauna, su ma sun ja da su yaran gida, wannan lokacin su ne, amma shi in fasin ɗinsa bai da wannan lokaci. Kana samun wasu, hatta wasu masu dukiyar za su iya ɗaukan masu karantaswa na Ƙur'ani wa 'ya'yansu, wa mutanen gidansu, amma shi a matsayinsa na oga yana ganin ya fi ƙarfin ya zauna gaban karatun Ƙur'ani a koya masa Alƙur'ani mai girma bayan bai iya ba. Yana ganin is too big. A arada, ya kau da kai, wa na'abi janibihi, ya riƙa kaucewa yana jan jikinsa daga gunda wa'azi yake, ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ka kare mu, Allah ka saba mu cikin wa'annan. Wai mutum ya rasa wa zai wa girman kai sai littafin Allah, mutum ya rasa wa zai wa girman kai sai mahaliccinsa, mutum ya rasa wa zai wa girman kai sai manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. A wani gu Allah ce wala in adaqnahu na'ama ba'da dharra.
أذقناه نعماء بعد ضراء مسته ليقولن ذهب السيئات عني إنه لفرح فخور.
Haka.
إلا الذين صبروا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة وأجر كبير.
Allah ce wala in adaqnahu na'ama, idan muka ɗanɗana wa ɗan adam ni'ima, ya ji ya kama ƙasa da kyau yanda yake buƙata, ya ji cefanensa na zuwa a kan kari yanda yake so ya yi cefane, haka yake cefane, ya canza wancan motan kamar yadda yake canza hula, ya canza wancan matan kamar yadda yake canza riga, ya canza gida yanda ya ga daman ya canza, ya gina gida yanda ya ga daman ya gina, ya daga hanci ya shaki iska gabar da yamma, kudu da arewa. To da yawa idan muka ba wa ɗan adam irin wannan ni'iman, ba da zarra a masadhu, bayan da ya ɗanɗana kuɗarsa, bayan da talauci ya mutsuke shi, bayan da wahala ta rayuwa ta gara shi, daga baya sai muka ɗauke masa wannan matsalar, sai muka canza masa, sai muka sanya masa ni'ima a cikin rayuwarsa, la yaqulanna, sai ya ce zahaba sayyi'atu anni, ai matsaloli kan sun riga sun kare daga gare ni, ai yanzu mun riga mun kama kasa, na gane kurakuran da na yi a da. Saboda haka shi ba zai gane ya fahimci cewa ba kuskurensa ba ne ya haifar da matsalan da, jarabawa ce daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Yanzu in yana son wannan ni'imar ta zauna masa, ya sarrafa ni'imar yadda Allah ke bukatun ya sarrafa ta. In yana son kuma Allah ta'ala ya ƙwace ni'imar ya mai da shi gidan jiya, to ya sarrafa ni'imar yadda Allah baya buƙata, wallahi zai ƙwace ni'imar. To sai wani ya tsammanin ai yanzu abin da ya fi dacewa shine ya baza hannun jari gabar da yamma, eh wannan na da kyau ƙwarai da gaske, a kama shiya a can gurin, a yi kaza da kaza a can gurin. Duk wannan za su zauna ne su kama ƙasa ne, wannan dabarun naka za su yi aiki ne idan ka sarrafa ni'imar inda Allah ke bukatan ka sarrafa ta. Amma in ka ƙi, ka tambayi ƙasar Ingila, yayin da kamfanoni da suka shekara 60 suke suna gudanar da abubuwansu a duniya gaba ɗaya, Allah ya ruguje su, suka koma da ƙyar suke iya tada kamfani guda shida. Su ma dabarar ce ba su da ita? Ko me ya faru? Su ma waye ne ba sa da ita? Su ma waye ne ba sa da? Duk ba haka ba ne. Dabarar farko, wayo na farko, har in Allah ya baka ni'ima, to ka sarrafa ni'imar yadda Allah ke buƙata. Zuciyarka ta ji wannan kyauta ce daga Allah Tabaraka wa ta'ala, bakinka ya furta cewa wannan kyautar daga Allah ne tabaraka wa ta'ala. Idan ka yi wa Allah wannan, to shi kuma Allah ta'ala sai ya kare maka ni'imar, ya hana ni'imar tafiya daga gare ka. Shi yasa wani malami yake cewa idan abun nan, idza kunta fi ni'matin, in ka zan kana cikin ni'ima, farfa'aha, ka ɗaure ni'imar, ka yi wa ni'imar da baibayi da biyayya wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk dabarar da za ka yi, dabarar farko biyayya wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ta'ala ya gaba ka masa girman kai, ya ganka gurin Qur'aninsa, gurin littafinsa, gurin tafsirinsa, tafsirin littafinsa, gurin karanta ake kanta hadisan manzansa. To da wannan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya fara sauraron ka, sannan ni'imar nan ka sarrafa ni'imar yadda Allah ke buƙata.
Amma in ba ka ba, mutum ya rinka ganin kamar dabarunsa da yanzu zai kaka zai bi hanyoyi daban-daban saboda kar abin da ya faru a da ya sake dawowa ba tare da ya kiyaye dokokin Allah ba, to zai sha mamaki lokacin da Allah zai gurgunta shi. Dan adam innahu, shi mutum lafarhun, mutum mai alfahari ne, fakhurun, mai ainihin faɗin rai. Mutum ɗabi'arsa in ka bar shi yana da jiji da kai in ni'ima ta zo masa, yana da rena mutane in ni'ima ta zo masa. Ɗabi'an ɗan adam ne wannan. Wanda bai da wannan ɗabi'an, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, ya salam. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce wanda bai da wannan ɗabi'an, illal ladina sabaru, sai masu haƙuri, in ji Allah. Lokacin da suke cikin matsala, suka yi haƙuri, suka jure da matsalar, wa amilus salihati, da suka samu ni'ima kuma suka yi aiki yadda ya kamata, suka yi aiki nagari. Lokacin matsala aka yi haƙuri, lokacin ni'ima aka yi aiki nagari. Ko mun gane yaran? Lokacin rigima, lokacin matsala, lokacin babu, aka jure aka yi haƙuri. Lokacin akwai, aka yi aiki nagari da akwai ɗin da aka samu. To in mutum ya yi wa Allah wannan alkawarin da Allah ya masa, lahum maghfiratun, irin wa'annan suna da gafara ta musamman daga Allah Tabaraka wa ta'ala, wa ajrun kabir, da kuma sakamako mai girman gaske, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk wannan shi zai sa mutum ya fita daga cikin wa'anda Allah ya ce amma man istagna, amma wanda ya wadatu, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Arziki da kake gani, Allah ta'ala na ba da shi ga wanda ya ga dama. Kar wani dan ya samu wani abu ya yi faɗin rai, ya yi jiji da kai. A'a, in kana jin dabararka da karatunka da hangen nesanka da kai kawo ɗinka da leƙe-leƙenka ya sa ka yi, ai akwai wanda ya taka ka a wannan, in wayo ne ya fi ka iya wayo. Haka ne ko baka ba? Da yawa za ka samu mutum kafin ya kafu sai ya samo wasu ƙwararru kuma ya ajiye su, su masa aiki ya biya su. In wayo ne ke tara arziki, su su iya mana. Su fa wayannan fa za ka same su bayan mutum ya yi dukiyar sai kuma ya nemo su, ya sanya su a matsayin consultants ne, su ne kaza da kaza da kaza, ya ba su kwangilan hanyar da za a bi a ajiye dukiyar ta ta zauna kar ta rushe. Idan wayo ne ke zauna da dukiya, ya to wayannan me yasa ba su yi dukiyar ba? Me yasa ba su yi arzikin ba? Sai ka biya su, kai da baka san komai ba. A ashe ba haka ba ne. Bayan sun yi aikin nasu, sun yi dabarun su, wannan babu laifi, to kuma sai a sanya biyayya wa Allah ya zama shine a gaba wajen kare dukiya. Dan ka gane arzikin na hannun Allah ne, ba da dukiyar na hannun Allah ne. Allah ta'ala ya ce walau basatallahu rizqa li ibadihi labagaw fil ard.
ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء إنه بعباده خبير بصير.
Jazakumullahu khairan. Allah ce walau Allah ta'ala na ba da arziki ne ga wanda ya ga dama. Ya salam. Wasu ya ba su da yawa, wasu kuma ya ba su kaɗan, domin rayuwar ta tafi yadda ta kamata tafi. Dan inda Allah ya raba arzikin gaba ɗaya ya bayar, to za a samu rigima, in ji Allah. Allah ce walau basatallahu rizqa li ibadihi, da Allah zai shimfida arziki wa bayinsa ya ba wa kowa, to labagaw fil ardi. Allah ce wallahi da jama'a sun yi zalunci a bayan ƙasa. Da an yi zalunci, da kaga ɗagawa na fitan hankali ainin. Walakin yunzilu bi qadarin ma yasha, sai dai Allah ta'ala na saukar da arziki ne gwargwadon yanda ya ga dama, saboda innahu bi ibadihi, shi Allah game da bayinsa khabirun, Allah mai tsananin sani ne, ya san bayinsa sosai ainin, ya san in ya zuba arzikin nan to za a yi girman kai, za a yi ɗagawa, za a yi faɗin rai, za a yi jiji da kai ainin. Kana ganin yanzu ma wasu kaɗan ne ya bawa arzikin abin nan dukiya a hannunsu, sauran kuma suka zama leburorinsu, amma duk aka ɗaga wanda wa'yancan wanda ƴan kaɗan ɗin da aka ba su suke wa Allah, suke wa bayi, ya wuce duk inda ke tsammani. Ya wuce duk inda ke tsammani, ba sa ganin jama'a da gashi. Wani fa in yayi arzikin ya ga ya kama arzikin, to sai ya ga abokin babansa ma bai isa ba.
Wani a gidansu ma sai ya juyin mulki, ya mai da yayyunsa yaransa. Wani sai ya nemi ya mai da babansa helman aikinsa. Saboda haka Allah ce da zai ba da arziki, ya shimfida arziki wa bayi, la sun yi girman kai, da sun yi faɗin rai, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, bisa ga ka'idan amma manistagna. Walakin sai dai shi Allah yunazzilu, yana saukar da arziki ne bi kadarin, da gwargwado ma ya sha'u, yanda ya ga daman ya saukar da arzikin, haka yake saukarwa a hankali, a hankali, a hankali, a hankali. Kuma transferin arziki yake daga nan gurin zuwa can, daga can zuwa can, daga can zuwa can, daga can zuwa can. So da yawa in dai mutum ya yi arziki, in dai arziki ta kai shekara 50, arziki ya kai, dukiya ta kai shekara 50 a wani gida, to wanda ba wani Allah kuma za ta transfer zuwa wani gida. Duka duba ka gani, wayanda shekaru 50 da suka wuce, 60 da suka wuce, aka san gidan da arziki sosai, yanzu sunan arzikin ne ke gidan, amma Allah ya ɗauke da gidan ya kai wani gida kuma daban. Ba ka jin labarinsu, ba ka jin labarinsu. Labagau fil ardi walakin yunzilu bi qadarin ma yasha, sai dai Allah ta'ala na saukarwa ne gwargwadon yadda ya ga dama, saboda innahu shi Allah bi ibadihi, game da bayinsa, khabirun, Allah mai tsananin sani ne, ya san bayi sosai, shi yasa yake bayarwa gwargwadon abun nan, gwargwadon yadda ya kamata. Kana ganin wani kenan fa guda ɗaya aka bashi, amma aka zo wa'azi, annabi na wa'azin da makaho ya zo zauna tashi ya bar gurin a gaban annabi sallallahu alaihi wasallam. A wani gu ina jin wannan sura ne Allah ce ahum yaqsimuna rahmatar rabbik.
أهم يقسمون رحمة ربك نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا.
Na'am.
ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا.
Allahu akbar.
ورحمة ربك خير مما يجمعون.
Allah ta'ala ya ce ahum yaqsimuna rahmatar rabbik. Wasu sukan damu in wani ya samu. Allah ce arzikin Allah bai ba wani ya raba ba, shi kadai ke raba kayansa. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum, mu muka raba a tsakaninsu rayuwansu, inji Allah. Muka raba wane ya zama kafinta, wane ya zama abun nan lebura na gini, wane ya zama mai abun nan malamin makaranta na islamiyya ko na boko ko na kaza da kaza, wane ya zama manomi, wane ya zama ɗan kasuwa, wane haka. Allah ya ce ni na raba, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ni na raba, in ji Allah, saboda rayuwa ta yi kyau, rayuwa ta fi tsafta, rayuwa ta fi kowa ya zama yana buƙatan kowa. Da shi mai dukiya ya zama ba zai iya zama guri ɗaya talaka ba, amma ba zai iya rayuwa ba, ba zai iya rayuwa babu shi. Ko zai iya? Ba zai iya ba, domin talaka shine direbansa, talaka shi ke wanke masa mota, talaka shi ke ainihin duk sauran ayyukan. Kafin abinci ya zo gidansa, sai da talaka ya ɗauki abincin a cikin buhu ya sa a cikin mota, sai da ya saukar daga cikin mota, sai duk sai da talaka ya yi wannan aikin, sannan abin ya shigo hannunsa. Ashe babu wanda zai rayu babu wani, wani ya rayu babu wani ba zai iya yiwuwa ba. Na ƙasa suna son na sama su rayu saboda su ɓamɓari abin da ke hannun na sama. Na sama suna buƙatar na ƙasa su rayu saboda su sauko musu da abin da ke hannunsu su sa su yi musu aiki. Saboda haka Allah ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya, mu ne muka raba musu rayuwarsu a rayuwar duniya. Wa rafa'ana ba'dahum fawqa ba'din darajatin, mun fifita sashi akan sashi wajen darajoji da matsayi inda matsayi, inji Allah, liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya, domin sashi su ɗauki sashi a matsayin yaran gida, inji Allah tabaraka wa ta'ala, a matsayin yaran gida, a matsayin yaran gida. Kowa na bukatan kowa. Mu direbobi a tasha muna bukatan fasinjoji da za mu kai su, su kuma suna bukatan mu mu kai su. Haka ne ko baka ba? Suna bukatan, muna bukatan su zo su ba mu kuɗi mu kai su, suna bukatan mu kuma mu zo da mota mu kwashe su. Saboda haka kowa na bukatan kowa a rayuwa. Babu wanda zai rayu babu wani, babu shi, babu shi, babu shi. Allah ne kadai ganiyun an kulli shay'in.
Shine kadai in ba kowa ma, in ba komi ma, babu wani abin da zai rage shi. Shine kadai wannan, shine kadai wanda ya zama rayuwan bayi bayi karansa da komi. Amma bayan wannan dukkanmu kowa na bukatan dan uwansa, kowa na bukatan dan uwansa, kowa na bukatan agajin wani, kowa na bukatan agajin wani. Saboda haka Allah ce wa rafa'ana ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriyan. Allah ce wa rahmatu rabbika, amma rahamar Allah mahaliccinka khairun, shi yafi alkhairi mimma yajma'un, sama da abin da jama'a suke tarawa. Wato kar mutum ya ga wasu sun tsallaka sun bar gurin wa'azi, sun tsallaka sun ga gurin tafsiri, suna ganin sun yi dukiya, suna iya sallaman ma gurin wa'azuzzuka da tafsiri gaba ɗaya. Irin yadda suke cewa ra'aytul malaku ra'aytul nasa kad zahabu ila mallahu zahabun. Eh, na ga mutane sun kama hanya sun tafi, sun ga zinari, sun bar wa'azi, sun je gurin mai zinari. Wa ra'aytun nasa qad malu ila mallahu malun, haka ne ko baka ba? Naga mutane sun karkace zuwa ga wanda ke da dukiya, sun bar gurin wa'azi, sun bar gurin karantarwa, sun bar gurin abun nan. In alhaji ya kira a falo, za a iya zuwa a zauna a falonsa, a bar gurin wa'azi. Wa ra'aytun nasa qad infaddu ila mallahu me fiddatun. Naga mutane sun watse sun tafi zuwa ga wanda ke da ainihin azurfa, sun bar sauraron karatun Alkur'ani. Yau inda nan za a zo a raba dukiya ne, ya yake tsammanin taron zai a cikin masallacin nan? Ai sai an sai shigowa masallacin ma sai da appointment. Kana cikin wanda aka yi magana za ku zauna sahun gaba ne ko a sahun baya? Amma da yake maganan aljanna ce, ai ka gani. Saboda haka rahamar Allah ta fi alkhairi sama da duk abin da kowa ke tarawa, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ta fi alkhairi. Kai da ka zo gurin wa'azi, kar ka rena kanka, kar ka damu da abin da wani ya tara. A'a, ka tsaya ka bi abin da Allah ta'ala ya ce, ka fahimci abin da Allah ta'ala ya ce, ka sanya shi a cikin aiki. Wannan rahamar da Allah zai saukar gurin ta, gurin faɗakarwa da gurin wa'azi da gurin karatun Alkur'ani, ya fi dukkan abin da za a iya tarawa a wani gu daban. Rahamar da ke gurin tana da faɗin gaske, tana da girman gaske. Ƙur'anin nan fa shine littafin da Allah masa jinjina cewa shine rahamar farko. Da Allah ta'ala ya tashi magana ya ce Ar-Rahman, maganar Qur'ani ne na gaba, ya ce mene?
الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان.
Allah ta'ala ce Ar-Rahman, sai ya ce allama al-Qur'an. Allah ya kira ɗaya daga cikin manya-manyan sunayensa Ar-Rahman. Ya Allah, mecece mafi girman rahamanka wa wannan al'umma? Sai ya ce allama al-Qur'an, karantar da Al-Qur'ani, in ji Allah. Don rahamar da mutum ya samu a rayuwarsa, idan dai bai samu rahama ta Alƙur'ani ba, ya samu gibi da ya fi kowanne girma cikin gibin da ake samu a rayuwa saboda rashin Alƙur'ani mai girma. Ɗan adam buƙatarsa ga Ƙur'ani ta fi buƙatarsa ga ruwan sama. Ɗan adam buƙatarsa ga Ƙur'ani ta fi buƙatarsa ga abin da zai ci. Ɗan adam buƙatarsa ga Ƙur'ani ta fi buƙatarsa ga numfashin da zai zuƙa. Saboda haka in Allah ya ajiye ka a fadan Ƙur'ani, ka ƙara gode masa. Wa rahmatu rabbika, rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala, khairun, ya fi alkhairi mimma yajma'un, sama da abin da jama'a suke tarawa, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka duk abin da wani zai iya samu to koma bayan Alkur'ani ne. Duk abin da wani zai iya fahimta, duk abin da wani zai iya samu a rayuwa, duk inda mutum zai zauna ya samu rahama, koma bayan zama a gaban littafin Allah ne. Allah ka ba mu ikon zama a gaban littafin ka ya Allah. Saboda haka Allah ce amma man istaghna fa anta lahu tasadda.
Sai ka waye gari kana wanda ya wadatu ɗin nan yana ganin shi ya fi ƙarfin zama gaban Ƙur'ani, a kansa ya zan kana kaucewa, kana baka damu da wani ya karɓa ba saboda ran wani ya ɓaci. Wannan faɗakarwa ne sosai ga duk wani ustazu. Kar ka damu da wasu masu dukiya, in sun zo fa ni'ima, in sun nemi ku zauna fa ni'ima, amma wannan kar ya hana ka mu'amala da talakawan da suke gaban ka suna sauraron littafin Allah. Ka zaga ko ina ka je ka gani, talakawan nan su ne majalisin dukkan gurin karatu gaba ɗaya. Ɗaɗɗe ne kake samu kafin masu arziki ko masu dukiya ko masu matsayi su fara karɓan gurin faɗakarwa ko gurin wa'azi, sai in ya zama yayi. Ana yayin malam wani, to su ma za gansu a gurin. Ana yayin malam wani, za gansu a gurin. Amma in dai ba maganan yayi ake ba, to ba gurin zaman su ba ne. Sai dai a bar talakawa su ne a gurin. Ku yi haƙuri ya ku talakawa, ku zauna ku saurari Alƙur'ani. Ku talakawa ku ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da bayanin kun fi yawa a cikin gidan aljanna. Dan an tambaye shi suwa suka fi yawa a aljanna, ya ce talakawa. Ya tambaye mala'ika Jibril suwa suka fi yawa a aljanna, ya ce talakawa. Ce to ina masu dukiya? Ce suna can a filin kiyama tukuna ana bincike, ta ina ka samu naira 18, ta ina ka samu 2,000 can, ga wata 500 ta shigo, ta ina ta shigo? 18,000 nan ta ina ta shigo? 500,000 nan ta ina ta shigo? Miliyan kaza nan ta ina suka shigo? Amma su talakawa sun riga sun isa tuntuni. Ya ishi mutum abin alfahari da ya zama mafiya yawan sahabban annabi talakawa ne sallallahu alaihi wasallam. Akwai masu arzikin a cikin su kuma suka tsaya suka sarrafa arzikin yadda Allah ke buƙata, amma talakawa su suka fi yawa cikin sahabban manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Saboda haka ka fita neman arziki, Allah ya ga dama ya baka dan abin da ya baka, babu komai, ba ya wulaƙanta ka ba ne, ba wai bai san ka ba ne, ba wai kai ba kowa ba ne a fadan Allah Tabaraka wa ta'ala. A'a, haka Allah ya ga daman ya ganka, kuma ka gode wa Allah da ya aje ka haka. To saboda haka ya zama wajibi masu mu ustazai, musamman a wannan lokacin da aka ɗauki dole da da yawa daga cikin ustazai suka ɗauki tunanin cewa su ma sai sun zama sun yi kafaɗa da kafaɗa da 'yan duniya. Haka ne ko baka ba? Eh, ni ma a matsayina na ustazu sai na karya hula kamar yadda Alhaji wane karya hula. Eh, malam wane ya samu dukiya, yayi noma, ya samu, yayi ne kaza da kaza, to ni ma sai na samu gida irin tasa, sai na sa tufafi irin tasa, sai na sa abun nan shiga mota irin tasa, sai na samu ainihin abun nan mata kala irin tasa, ni ma sai na shiga, sai na sa shaddodi, manya-manyan shaddodi irin yadda masu dukiya suke sanyawa. Shi a gurin karantaswa Allah bai alkawarin ba da arziki a gurin ba, dukiya a gurin ba, a'a, ba a nan ake barwa ba. Wannan ɗan karantaswa shi Allah alkawarin da shi ne ya biya da aljanna, ba ya biya da duniya ba. Duk wanda ya ce da wannan ne zai samu arziki, zai samu dukiya, to bai kamo hanyar samun dukiya a duniya ba. E, wannan ana yi ne don a samu aljanna. Fita ka je ka nemi arziki, ka baza hannunka a ƙasa ka nemi arziki kamar yadda kowa ke nema. Je ka nemi sana'a ne. E, kana daga cikin wayanda Allah ya umarni a cikin Alkur'ani mai girma da ya ce huwa allazi ja'ala
والذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور.
Allah ce huwa allazi ja'ala lakum al-ardha dhalulan. Shi Allah shine wanda ya sanya mu ƙasa ga ta nan a shimfiɗe, inji Allah. Famshu fi manakibiha. Dan kana ustazu, fita ka je ka nemo arziki, inji Allah. Kar ka zama Ustaz zalla. In ka zama Ustaz zalla, dole a ganka kana faman kaucewa daga gurin talakawa kana shiga falon manya. Dole a same ka a gurin. Amma yi ƙoƙari ka zama kana tsaye da kafafunka, duk wanda ya ganka ya san cewa baka tsaya a jikin wani ba, ya san cewa a gurin Allah ka tsaya, da arzikin Allah kake tinkaho. Famshu fi manakibiha. Allah ce ku fita cikin sansanin ƙasa, in ji Allah, ku yada, ku watse gabar da yamma, kudu da arewa, wa kulu min rizqi, ku je ku nemo daga cikin arzikin Allah, ku ci daga cikin arzikin Allah, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. In kana jin kai ustaz ne, ka kai matuƙa wajen ustazanci, ya sanya ba za ka yi ba, to duk dai wani Ustaz dai bai wuce annabin Allah ba.
Haka ne ko ba haka ba? Babu wani annabin da bai da sana'an yi. Babu wani annabin da bai da sana'an yi, babu, babu shi, babu shi, babu, babu, babu. Har sai da kai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ma min nabiyin illa ra'al ghanama, babu wani annabi sai da ya kiwon dabbobi. Babu wani annabi sai da ya kiwon dabbobi. To ka kenan Annabi Dawud bayan kiwon dabbobi din ma sai da ya zama kuma sai da ya zama makeri. Sai da ya zama makeri. Ba maganar shi kadai ba, a'a, ɗansa ma sai da ya zama makeri. Wasu suka ce a'a, to ai Annabi Dawud Allah ya ba da bayani, sai malamai suka ce a'a, ai abin da Annabi Suleiman ya gada a gurin Annabi Dauda ba mulkin kadai ba, har da kuma sauran sana'a. Allah ce wa warisa Sulaimanu Dawud.
وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين.
Abin da Allah ce kenan wa warisa Sulaimanu Dawud, Annabi Suleiman ya gaji babansa Annabi Dawud a dukkan abin da ya zama amfanin al'umma ne, da shugabanci, da karantaswa, da sana'a, duk Annabi Dawud sai Annabi Suleiman sai da ya gaji babansa. Sai da ya gaji babansa. Annabi Musa sana'a yayi shekara 10 yana sana'an kiwo, da wannan ne ya samu ainihin yanayin da ya aure, ya zama sadakinsa na aure. Da kansa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa, aka ce har kai kayi kiwo, ya ce ni ma na yi kiwo, wasu mutane a cikin garin Makka suna biya na 'yan silalla, ina ɗaukar nauyin rayuwa na. Saboda haka ba abin kaskanci ba ne don ustaz ya zama yana da sana'a. In baka ba, irin wannan abin da wannan mutum ya zo a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai dan makaho ya zo ya tashi kama ya tafi abinsa. Allah ya taimaka annabin a tsaye da kafansa yake. Eh, ba makwadaici ba ne. In baka ba da wani ustaz ne da yanzu ya buga waya ina cewa Alhaji ka yi haƙuri, yalla bai ka yi haƙuri, da ya ɗebi wasu jama'a a jiya ba shi haƙuri. Saboda haka wa'annan masu dukiyan, wa'annan masu ɗan duniyan, idan ba addini ba ne ya dame su, kar ka yadda ka shiga harkansu. Tsakaninka da su ko gaisuwa, in zaka tura musu text na wa'azi ko nasiha irin babu laifi, amma dai kan ka kai ga matsayin za su iya shiga tsakaninka da talakawan da ke kanta da su, zaka sha wahala. Abinda Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam shine fa'arid amman tawalla an dhikr.
أعرض عمن تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا ذلك مبلغهم من العلم إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بمن اهتدى.
Abinda Allah ya ce kenan fa a'rid amman tawalla an dhikrina, yanda wancan mutumin ya juya baya daga wa'azi, Allah ce kai ma ka juya baya daga shi, rabu da shi, inji Allah. Rabu da shi. Duk wanda bai yarda da, duk wanda bai damu da addini ba, kar ma ka damu da shi, ba ruwanka da shi. Walam yurid illa alhayatid dunya, babu abin da ke gaban sai rayuwar duniya. Allah gafarta man Jafar, Allah sa ya huta, Allah sa aljanna ce makomansa. Wata rana lokacin yana darasin Bulugul Marami a nan garin, wani makwabcinsa sai abin nan barayi suka shigo masa gida. Washe gari muka zo muna magana da malam, ce masa malam to ko za a je a masa jaje ne? Ya ce ya ba zan je ba. Me yasa malam ce ban taba ganin sa gurin darasi ba. Eh, ban taba zuwa ba, ban taba ganin sa gurin darasi ba. Babu laifi ko ku je ku ce na ce ina gaida shi, amma ni ba zan je ba. Dan ina girmama wanda ke girmama abin da nake yi. Kuma wani ita ce gaskiyar magana, ce ku je ko a matsayin ku na ɗalibai na ku je ku gaida shi, amma ni ban da lokacin wannan. Muka je a madadin malam, bayan mun gama mun fita daga bayan da wani same shi ce to abin da ya sa malam ba zai zo ba, mu muka ce masa kar ya zo, mu za mu zo. Abin da za kuma muka ce masa kar ya zo saboda ba mu taɓa ganin ka gurin darasinsa ba. Daga lokacin kuma malam zai zo darasi ya rinka tambaya kenan. Bayan kwana biyu ana zuwa shi kenan sai gashi na gaba gurin darasi.
Ce duk da ban je ba, amma sai da turo jama'a su zo su kai da ni. Saboda haka fa'arid amman tawalla an dhikrina, ka kauda kai daga duk wanda ya juya baya ba ruwansa da addini, wallahi ba ruwanka da shi, ba ruwanka da shi. Duk wanda ba zai wannan addinin alfarma ba, ba ruwanka da shi. Wala yurid, babu abin da ke gabansa illa alhayatid duniya, sai rayuwar duniya. Ita rayuwar duniya nan in aka rungume ta za ta jefar da kai. Zalika mabalaghuhum min al-ilmi, ba su da wani tunani a rayuwarsu sai duniya, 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 duniya. To shi yasa equation ɗinku da kai da su ba zai haɗu ba, ko bu gane ba. Su abin da suke tafiya a kansa shine duniya plus duniya, abin da suke tafiya kenan kansa, duniya square da kan abin da suke tafiya kenan kansa. Kai kuma ba haka ba ne, duniya ta zo ne idan ta dace, balance ɗin ya dace da lahira. Idan balance ɗin ba zai baka lahira mai kyau ba, sallaman duniyan kake. A gurinka kai musulmi, sai dai duniya ta biyo lahira, ba wai lahira ta biyo duniya ba, ba zai yiwu ba. Allah fa cewa manzon Allah ya sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce masa la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad.
لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد.
Allah ce la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad, kar ka bari kai kawo da kafirai suke a bayan ƙasa ya ruɗe ka, ka ji kai ma za ka bar wannan hanyar don ka fada can. A kai a matsayinka na ustazu, ka yi sana'a sosai, ka zauna da ƙafanka sosai, amma kar ka bi 'yan duniya. A duniya wa'yancan sun fi ka wayo, wallahi in ka bari suka ɗaga ka daga nan gurin za ka yi ɓatan bakatanta. Allah dan duk lissafin da za ka yi na duniya kafin ka jire sun san ina za ka sauka. A nan ne ba su da wayo, to tsaya a nan ɗin, tsaya a nan. Ka dubi dukkan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk yadda ke jin sahabi wani, sahabi wani, babu wanda bai da sana'an yi, babu wanda bai da sana'an yi. Ko ba sa daina sana'a, ko mun ƙarancin sana'a ba sa daina ta. Abdurrahman dan Auf Allah ya kara masa da kaga dai shi ake su ake ba da bayanin manyan masu arziki da ya dawo cikin garin Madina bai da komi. Abin da aka yi kawai ci a gwada masa shago, a gwada masa shago babu komai a shagon. Abin da ya fara yi shine ya je ƙauye a bashi sari na cikui, ya zo Madina, ya zo ya sayar, ya mayar musu da uwar kuɗin, ya ɗauki riban, ya sake ɗaukowa ya kawo, ya yi kayan gwari ya kawo. Da wannan Allah tabaraka ya ɗaga arzikinsa. Babban zabi irin wannan, kaga ya ɗauko kayan gwari aka ya zo ya ajiye. Don ya rufa kansa asiri, don kare je haka da hannunsa a ce za a ɗora. Ka bari a matsayinka na ustazu, duk wanda ya kawo ma kyauta ya kawo maka ne saboda girmamawa da mutuntawa da darajawa da neman lada a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala, amma ba wai dan ka je ƙofar gidansa ka yi haka ya baka ba. Na yadda a cikin rayuwa ba zai iya yiwuwa mutum ya zama na bayi da wasu mutanen da suke taimaka masa cikin wannan, ba zai iya yiwuwa ba, ba zai iya yiwuwa ba. Amma dai ka zama kana da ainihin izzatun nafs, ba gurin kowa ba ne, ba gurin kowa ba ne. Kar ya zama na kawai dan wani na da shi ne kawai ka damu da shi. A'a, ka gamsu cikin waɗanda suke sa'anninka za ka yi cewa wani taimaka mu. Ba wai ƙarfin tattalin arziki ba ne, ganin darajar abin da kake yi shi zai iya sanyawa ka ce wani taimaka mu. Ka taƙaita waɗanda za ka ce su taimaka maka, ka taƙaita su. Wani lokaci a cikin angonku gaba ɗaya zama wataƙila babu kowa, wani lokaci a cikin garin kuma ya zama babu kowa. Kar ka yadda da waɗanda ya zama ne wanda suka haɗu da su yau ne za ka ce taimaka mun. Rabu da waɗannan, eh, rabu da waɗannan, ka tafi kan waɗanda kuka taso tare da su, waɗanda suka san kai waye. Kar ka yadda da kai kawo da suke a bayan ƙasa.
Za su shiga jirgin sama za su je Dubai, za su shiga jirgin sama za su je Niger, za su shiga jirgin sama za su je Czechoslovakia. Kai ma ka matsa kanka a matsayin ka na ustazu, wai kai ma sai kai wannan, za ka bar wannan din, za ka bi nasu. Allah, Malam Jafar, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta. Sai da mutanen garin su suka zo suka same shi, suka ce suna bukatun za su tsaye da shi a matsayin dan majalisa na tarayya. Ya ce wannan aikin, in ka ga na bar wannan aikin, na mutu ne, na mutu ne. Ba da wancan Allah ya ɗaga ni ba, da wannan Allah ya ɗaga ni. Ya zan bar masa Qur'anin sannan kama wani abu da ba zai yi ba, ba zai yi ba. Saboda haka a yanda muke a yanzu nan, wannan aikin, duk abin da zai tare mu daga kan wannan aikin ba mu fatan sa, ko menene ba mu fatan sa. Malam Muhammad bin Usman, Allah ya ƙara masa imanin sa ya ƙarshe mai kyau. Akwai lokacin da darasi za a yi, aka yayi matansa zuwa asibiti, naƙuda, aiki CX. Wallahi da ya je tabbatar za a fara aikin, kawai ya dawo, kawai aka yi darasi masallaci. Ke ba wani program da zai zo ya kawar da wannan aikin, babu shi, babu shi. Kaka yadda kar idanunka ya riƙa kaiwa kan abin da suke yi. Alqur'ani na jin cikin suratul Taha ne Allah ya ce wala tamuddanna aynaka ila ma mata'an.
ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى.
Allah ya ce wala tamuddanna aynaka, kar ka ainihin ware idanunka kana dubawa ila ma mata'ana bihi, zuwa ga abin da muka ainihin wadata su, muka je da su daɗi na azwajan, nau'i nau'i na kayan ni'iman duniya, minhum, daga cikin su, zaharatul hayatid duniya, na adan duniya, inji Allah. Mun ba su wannan ne linaftinahum fihi, dan mu jaraba su, inji Allah. Mun ba su ne dan mu jaraba su. Wa rizqu rabbika, amma ka sani arzikin da ke gurin Allah mahalicinka, ka nema a gurinsa, khairun, shi yafi alkhairi, wa abqa, shine kuma tabbas, inji Allah. Duk wani arziki in ba na gurin Allah ba ne zai kare, wallahi zai kare, zai kare, zai kare. Za a waye gari gidanka ma in kai wasa sai ya zama abin tausayi. Nawa ne gidajen da ake ganin na manya-manyan masu arziki ne, yanzu yana ne ina fama a cikin gari ne ya zama kufayi. Manya-manyan falilukansu ne wanda na musamman ne, ba kowa ke shiga falon ba, amma yanzu falukan suna neman su zama shaguna. Nawa ne? Saboda haka babu gunda ke da daɗi sosai wallahi tallahi kaman ka ba Allah, kaman ka ba Allah. Idan zan zauna, idan zan yi darasi, lokacin da zan zauna in yi bincike, na fi jin nishaɗi sosai wallahi. Awa 2 ko awa 3 da zan zauna in rubuta abin da zan rubuta, dan in zo in yi na awa 1 ɗin a lokacin na fi jin nishaɗi, saboda kwakwalwan tana kai kawo cikin ayoyi da yawan gaske na Qur'ani. Mu zama a matsayin mu na ustazai, mu zama mutane masu godiya wa Allah ta'ala. Idan muka gode wa Allah a ni'iman da ya mana, sai Allah ya ƙara mana, sai Allah ya ƙara mana ilimin, sai Allah ya ƙara mana basira, sai Allah ya ƙara mana ikhlasi, sai Allah ya ƙara mana dogaro da kai. Ka'ida ce dai Allah ya sanya wa duniya, in an gode zai ƙari. Allah ta'ala ce wa iz ta'azana rabbukum la in shakar.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Allah ce wa iz ta'azzana rabbukum, ka ambata musu lokacin da Allah mahaliccinka ya ba da sanarwa, mahaliccinku ya ba da sanarwa, la in shakartum, wallahi in kun gode mun, in kun mun shukura, la azidannakum, wallahi zan kara muku, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ai mu ustazai, kyautan da Allah ya mana bai yi wa kowa ba. Idan ba mu kalli wannan ni'imar da Allah ya mana ba, to in Allah ya juya mana baya za mu sha wahala. Allah ya mana ni'imar da duk wani mai dukiya bai masa wannan ni'imar ba, ya mana ni'imar da duk wani mai mulki bai masa wannan ni'imar ba, bai masa wannan ni'imar ba. A shekaru da muka yi a rayuwa a yanzu, nawa ne masu mulkin da suka hau suka sauka, suka hau kujeran suka sauka, suka hau kujera suka sauka, suka hau kujera suka sauka? Mu muna na kan kujeran har yanzu.
Har yanzu Allah ya mana komai ba, dan me ba mu abin da ya ba su ba? Har yanzu a shekarunmu nawa ne masu arzikin da sun yi arzikin sun sauka, sun yi sun sauka, sun yi sun sauka, sun yi sun sauka, an ji sunayensu yanzu ba su ake jin sunayensu ba, an ƙara jin sunayen wasu, wancan ma sun yi ritaya, an ƙara jin wasu, wanzu ma sun yi ritaya, wasu suna raye, wasu sun mutu, an ba ka jin ɗuriyarsu. Nawa ne yanzu aka yi wannan? Tun waɗanda Mamman Shata ya musu waƙa, Allah gafarta masa, har zuwa wasu wanda suka zo a baya, wasu tarihi ya riga da ya kauce, ba sa nan baki ɗaya. Muna nan har yanzu akan kujerar cikin yadda da iko na Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan ni'imar da Allah ya mana wasa ne? Wasa ne? Kai ustaz ne kawai kace innal hamdalillahi, dan PDP ya saurare ka, dan APC ya saurare ka, dan APGA ya saurare ka, dan NNPP ya saurare ka, dan waye, kowa da kowa ya saurare ka. Haka ne ko baka ba? Idan gwamna ya ce zai yi magana, yan jam'iyyar su ce kawai wata za su saurare shi, wata jam'iyyar in za su saurare shi sai dai su saurare shi saboda a samu abun suka. In dan APC zai yi magana, su jama'an APC ne kawai su saurare shi, wancan in su saurare shi sai dan su saurare shi saboda su samu abun suka. Yaya Allah ya taro zukatan bayi ya miƙa mana mu ji cewa wai gaba ɗaya babu abin da Allah ya mana saboda ya ba mu wasu abubuwa ba? Saboda haka arzikin da Allah ya mana shine yafi dawwama, shi yafi zama. Mu riƙa kallon wannan da wannan sai mu gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala cewa ya mana ni'imar da bai wasu ba. Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yadda, yake cewa idan Allah ya ba mutum addini, ya ba shi ilimin addini, sai ya riƙa kallon ga wasu masu dukiya nan suna da abin da bai da shi, ga wasu masu mulki suna da abin da bai da shi, ya kaskantar da abin da yake shine mai daraja, ya daga abin da bai da daraja, ya daga abin da bai da daraja. To saboda haka kar mu damu da duk wanda, wato kar mu damu da talaucin wanda muke mu'amala da shi, kar mu damu da arzikin wanda muke mu'amala da shi. Kowane ne mu ɗauke shi a matsayin class ɗaya, kowa da kowa yake a matsayin dukkan su bayin Allah ne. Waye ya fi matsayi a gurin Allah cikinsu? Wanda ya fi tsoron Allah, that's all. Ba mamaki wani lokaci shugaba a bashi matsayinsa shugaba, wannan babu laifi. Wani mai arziki a bashi da matsayinsa na wannan, amma dai kam ba dai ya zama ya fi wani daraja ba saboda kawai Allah ya bashi wani abu a hannunsa. Saboda haka amma man istagna fa anta lahu tasadda. Allah ce wa ma alaika, babu abin da ke kanka Allah ya zakka idan shi wancan din bai wa'azantu ba, idan shi wancan din bai tsarkaka ba, Allah ce babu komai akan kan ji Allah. Dan wani mai dukiya ko wani mai arziki ko wani mai mulki ya juya baya wa addini, bai tsarkaku ba, bai wanku ba, bai samu aljanna ba, Allah ce ba abun da ya shafe ka, tunda ka yi wa'azin ka gama naka, tunda ka isar da saƙon ka gama naka. Mu tsaya iyaka inda Allah ya ajiye mu, kar mu matsa, kar mu daga daga inda muka ci muka cusuwa waɗannan mutanen, za mu sha wahala sosai. Allah zai juya mana baya wallahi. In Allah ya barin mu ya kwabar da mu, ba za mu iya tasowa ba, ba za mu iya tasowa ba. Ba aikin mu ba ne sai wani ya zama ya shiru, aikin mu ne mu ga mu faɗi gaskiya, amma shiriya ba ta hannun mu. Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, laysa alayka hudahum walakin Allah
ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من شيء وما تنفقوا من خير يوف إليكم وأنتم لا تظلمون.
Allah ce laysa alayka hudahum, shiriyansu baya hannun kan ji Allah. Kai ba aikinka ba ne ka sa shiriya a cikin zukatansu, ba aikinka ba ne sai sun zo gurin wa'azinka, ba aikinka ba ne wannan, ba aikinka ba ne wannan. To bare wani lokaci zaka samu saboda rashin sanin ya kamata namu, wani ya je gurin wani ba wa'azin ne bai je baya ya sauraro ba, nawa ne baya saurara, amma yana saurara nawa ne, sai jin dajin Hausa zan me yasa ba zai saurari nawa ba? A'a, ai matsalar ita ce a ce shi baya sauraron magana, amma in zai saurari nawa ne to me nawa a ciki? Wataƙila ainihin nawa hikimar ce ba za ta ita taro shi ba.
Yanda kuma wani yanda yake fahimtar nawa ne baya fahimtar nawa, wani kuma nawa kada yake fahimta. To mecece matsalar? Ai a ce baka fahimtar maganan annabi ne, nan ne kawai mutum ke da matsala. A ce annabi yayi magana amma wani baya fahimtar maganan annabi, an masa bayani amma ya kasa fahimtar annabi, to nan ne ake da matsala. Amma in dai baya fahimtar tawa maganar ce, amma yana fahimtar maganan wani, magana ta kare, kuma yana sauraron maganar tasa, alhamdulillah. Saboda ka laisa alayka hudahum, ba aikin ka ba ne wai sai wani ya shiryu, wannan ba aikin ka ba ne. Walakin Allah yahdi man yasha, Allah shi ke shirya da wanda ya ga dama, wa huwa a'lamu, haka ne ku? Wa ma tunfiqu min khairin, duk abin da kuka ciyar na alkhairi yuwaffa ilaykum, haka ne ku? Wa fa li anfusikum, kun yi wa kawunan ku ne, inji Allah. Duk abin da kuka ciyar na alkhairi kun yi wa kawunan ku ne. Wa ma tunfiqu min khairin yuwaffa ilaykum wa antum la tudlamuna, duk abin da kuka ciyar na alkhairi za a cika muku shi ba tare da an zalunce ku ban ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Abin da muka faɗi daidai, Allah ta'ala ya ba mu lada akai, kuma mu kuskure, Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana. Allah ya sanya albarka da alkhairi a cikin rayuwar mu. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba mu, ya sa mana ikhlasi a cikin ayyukan mu. Allah ya taimake mu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.